Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado. Kashi na 5. Ashraf ya cuce ta, ya munafurce ta. Me yasa tun farko bai gaya mata ba? Da ba za ta bari soyayyarsa ta shige ta haka ba. Da babu abin da zai sa ta haƙura da nursing career ɗin da ta taso tana so. Saboda me? Saboda ya mata alƙawarin rayuwar hutu? Ya haska mata rayuwa mai kyau. Ashe duk ƙarya ce? Ɗan shaye-shaye ya taɓa ƙulla abin arziki ne? Yanzu sai dai ta ƙare a malamin makaranta kenan? Dan ba ta ma da tabbacin za ta samu wanda zai bata irin rayuwar da Ashraf ɗin ya cusa mata so. Haushin Ashraf ya maye gurbin inda soyayyarsa take. Idan ya tura mata text, banda tsaki babu abin da take. Saboda shi take yawan kashe wayarta, sai idan tana da buƙatar kiran 'yan gida ta kira su, ko kuma in za ta yi browsing. Ya hana ta walwala da farin ciki. To ina farin ciki ga wanda ba shi da future? "You people should be serious," muryar Jumoke ta katse ta. Ta kalle su ta ga yadda suka yi cirko-cirko a bayan Jumoke, fuskokinsu cike da farin ciki. Sai ta jiranta ya ɓaci. Ba za ta iya jure ganin farin cikin nasu ba, don haka ta sako daga kan gadonta da ke sama. Wannan shekarar bata samu gadon ƙasa ba, dole ta haƙura take hawa sama. Ashraf ya sha ƙorafi kala-kala kafin ta saba. "Idan na faɗo ina cikin bacci fa, ka san fa ni ina da juyi idan ina bacci." Ya yi murmushi a lokacin, ya ɗago daga wayarsa da yake duba wani soft copy na handout. Suna zaune ne a wani aji da ke department ɗin mathematics suna karatu. "Ki sa bargonki ki kare." Ta turo baki kafin ta ce, "Idan na haura bargon na faɗi kuma fa?" Shi kenan, ki fasa goshi. Girgiza kai ta saboda shi ba zai gane tsoronta ba. Sai Allah ya taimake sa bata taɓa faɗowa ba. Ta zare hijabinta ta sa takalmi ta fice daga ɗakin. Za ta ɗan fita ne kawai ta zazzaga, ƙila ta samu sauƙin abin da take ji kafin zuciyarta ta fashe. Tana fita ta yi ɓangaren hagu inda zai kai ta North Gate. Ta san ta fito ne domin ta manta da Ashraf da damuwarsa, amma duk inda ta wuce shi take gani, ya mamaye ko ina na makaranta. Ta tuna lokutan da suke tsayawa gaban shagunan kusa da Suleiman Hostel su sayi abu. Ta tuna lokacin da ya zo ya same su a clinic, lokacin da aka kwantar da Kaltume. Da shi suka dinga zarya har aka sallame ta. Akwai lokutan da yake raka ta Con Market sayan 'yan ƙananan abubuwan da ta manta bata saya a kasuwar Samar ba. Bata ƙarasa ƙarshen titin ba ta jiyo, ranta ya ɓaci fiye da lokacin da ta fito. Zuciyarta na mata zugi. Anya kuwa manta da Ashraf abu ne mai sauƙi muddin tana cikin makarantar nan? Ko dai barin makarantar za ta yi, ta koma ta yi nursing ɗinta tunda lokaci bai ƙure mata ba. To amma duk ƙoƙarin iyayenta wajen biya mata kuɗin makaranta har na shekara 2 ya tashi a babu kenan? Ga kuɗin mota da na kashewa? Ga kuɗin handout da na abubuwan da ba za a rasa ba? Gaskiya bata musu adalci ba idan ta yi haka. Ita ta zaɓi ta biye wa alƙawuran namiji, ta haƙura da rayuwar da ta tsaro wa kanta shekara da shekaru. Ita ma tana da son banza gaskiya. Ta yi kwafa ta ci gaba da tafiya don komawa hostel. Dole ta ma ta haƙura ta yi zamanta a nan makaranta. Dole kuma ta cire Ashraf daga cikin zuciyarta. Firdausu ta ɗauka idan Ashraf ya daina kiranta a waya ko tura mata saƙo za ta ji salama. Ta ɗauka farin cikinta zai dawo ta ci gaba da rayuwarta kamar bai taɓa shigowa cikinta ba. Ashe hasashenta ne kawai. Ranar da ya daina kiranta da aiko saƙo, sai ta wuni tana zulumi. Tunani take a kowane lokaci zai iya kiranta. A kowane lokaci saƙonsa zai shigo. Da ta ji wayarta ta yi ƙara sai ta yi saurin duba, sai ta ga ba shi ba ne. Sai ta dinga jin wani abu na dira a cikin kanta, wanda maimakon ta ji cikin ya cushe, sai ta ji shi wayan. Da ta zo kwanciyar bacci kuwa, damuwa ce fal zuciyarta. Ashraf yana lafiya? Ko dai wani abu ya same shi? Sai ta yi saurin kwabar zuciyarta ta hanyar tuna mata ita ta zaɓi hakan fa, abin da take buri kenan. Kuka ta zauna yi wiwi ranar da aka kwana 3 babu kiran Ashraf balle saƙonsa. Tabbas wani abu ya samu Ashraf. Yanzu ya za ta yi? Ko dai ta je gidan ta duba. To idan ta je ta ga lafiya ƙalau kuma fa? Kunya fa za ta ji. Wata murya a ƙarƙashin zuciyarta kuma ta gaya mata cewar za ta ji ciwo ne fiye da yadda take tunani. Ba ta yi tunanin Ashraf zai iya rabuwa da ita ba cikin sauƙi. Ba ta so ya rabu da ita cikin sauƙi ba. Tana son Ashraf a rayuwarta. Amma me yasa ya zaɓi gaya mata gaskiya? Me yasa bai ce mata kai tsaye zai daina ba? Me yasa bai ce mata ya daina ba? Why does he have to be so honest? Cikin mutanen da Ashraf yake tsoron su gan shi ko su san yana shaye-shaye, babu Firdausa a cikinsu. Mutane biyu ne kawai. Umma mahaifiyarsa Sai kuma Daddy mahaifinsa. Ya yi tunanin idan Firdausu ta gane ko ta sani, zai ji iya kunya ne, duk da dai bai ga ta inda za ta sani ɗin ba, saboda yana taka tsantsan, yana ƙoƙarin ɓoye duk wata ƙofa da zai sa ta gane. Amma lokacin da ta turo ƙaramar ƙofar jikin gate ɗin gidan, ya yi ido huɗu da Firdausu a lokacin da yake zuƙar tabar wiwin da sarkafe ta a tsakanin yatsunsa guda biyu. Tashi hankali ya ji, ba ma tsoro da kunya ba. Bai taɓa tsinta kansa a irin wannan halin ba. Ba zai ce ga abin da ya karanta a fuskarta ba, amma ya san tabbas abubuwa ne marasa daɗi. Ya miƙe ya bi bayanta bayan da ta fita daga gidan cikin sauri, amma kafin ya ci mata har ta ɓace maganinsa. Ya san bin bayanta ba shi da amfani don ba zai ganta ba. Don haka ya koma ya shiga ɗakinsa kai tsaye ba tare da ya bi ta kansu Bawa da tsinken wiwin da ya yar ba. Sai da ya ba da lokacin da a hasashensa ya nuna cewar ta isa makaranta, sannan ya fara kiran wayarta. Sai dai duk kiran da yake mata bata amsa ba. Duk wani bugu da kiran wayar ke yi, yana tafa ne da bugun zuciyarsa, yana ƙara mashi fargaba. Bai san yadda aka yi kai wayewar gari ba, saboda yadda jiyan ta kasance mishi. Bai bi ta kan lecture da yake da ita ba, ya wuce department ɗin su Firdausi, yana jiran lokacin da za ta fito daga ajin. Ya san yanayin timetable ɗinta kamar yadda ya san tashi. Tare suka je suka yi photocopy kamar yadda suka yi a shekarar da ta gabata. Kwafi uku ya mata, ɗayar ya manna a bangon ɗakinsa, ya ba ta sauran biyun. Kafin sati ya zagayo ya haddace, amma dai yana manne da shi. Ya kalla ya ji daɗi ma ya ishe shi. Ko da ya ganta sai da ya danna kunya da ta taso mishi sannan ya iya kiran sunanta. Ya kuma danne duk wani abu mai kama da ɓacin ran da ya janyo wa kanshi. Wai Firdausi ce take ƙoƙarin avoiding ɗin shi. Shi ya janyo wa kanshi. Ya yarda zai bi ta duk inda za ta je, muddin za ta saurare shi in dai ta samu lokacin yin haka. Duk lokacin da ya yarda Firdausi ita ce matar shi, zaɓin shi, to baya hango future ba tare da ita ba. Idan babu ita, to tabbas babu wani future. Sai ya zaɓi ya gaya mata gaskiya babu ɓoye-ɓoye. Ɓoye-ɓoyen shi ya kai su ga haka. Ya yi ƙoƙarin denawa, amma addiction is beyond him. Ya san idan ya saka effort zai daina ɗin. Amma ba zai iya daina ba idan ba ta kusa da shi. Ya san damuwa ba za ta bar shi ya gwada ba. Bai yi tsammanin za ta ce ba za ta aure shi ba. Ko da yake ba shi ta ce ba za ta aura ba, mai aikata irin halinsa ne ta ce ba za ta aura ba. Shi ko ina zai sa rayuwarsa in dai Firdausu ba ta ciki? Bai san adadin kiran da ya mata ba, domin a auto redial ya saka wayar tashi, amma bata amsa ko ɗaya ba. Bai daina aika mata saƙonnin zuciyarsa ta hanyar text message ba. Ya yi magiyar, ya yi ban haƙurin, amma ta ƙi amsa shi. Ya bi ta har ta yarfa shi, sai ya haƙura da bin nata ya ci gaba da kafa naci ta wayar salula. Sai ya zaɓi ya bata lokaci ta huce, zaɓin da ya wahalar da shi ya ƙara jefa shi a harkar shaye-shayen. Yana son ya daina jin damuwar da yake ciki, ya daina jin kaɗaicin da rashin Firdausin ya haifar masa, duk da cewar yana zagaye da mutane. "Ashraf, ko baka da lafiya ne?" Shi ne abin da Umma take tambayarsa. "Lafiya nake Umma, kawai dai kin san stress ɗin school." Amsarsa kenan a kullum. Zai so ya gaya mata girl problems ke damunsa, amma ya san ba za ta gane ba. Za ta ga kamar he's not serious. Kuma ta zo tana jin haushin Firdausin. Ya san yadda Umma take, ba ta manta duk wanda ya nemi takura masa, kuma ba ta yafewa. Timetable na jarabawa ƙarshen first semester ya fito. Ya yi bakin ƙoƙarin mai da hankalinsa ya karatu. Idan bai mai da hankali ba, zai ƙara haifa mishi matsala da Firdausi. Karatu babu ita babu daɗi. Ko suna aji suna karatu ko idan ta biyo su yin karatun, ya saba karatun da ita. Ranar da za ta rubuta wata fefa da ya san tana tsoro, ranar ya rubuta mata wani saƙo gajere wanda yake fatan ya kwantar mata da hankali. Yau komai a hankali take yin shi. Jarabawa ta uku ita tafi kowace ɗaga mata hankali. Tana jin 'yan ajinsa suna faɗar sauƙinsa, amma ita tun daga ranar farko da malamin ya shiga don yin bayani take jin wahalarsa. Hankalinta ya ƙara tashi da ta ga yawan handout ɗin course ɗin. Ta san ta yi karatu iya karatu, amma hakan bai sa ta ji kamar za ta haye course ɗin ba. Ba ta samu carry over ko ɗaya ba a level 1. Ba ta fatan ta samu a wannan shekara. Hijabinta ta sa ta ɗauki wayarta, exam card da makullin ɗakin da suka je aka yi musu kwafi. Takardar da ta yi jotting na riƙe a hannunta. Gwanda ta tafi hall ɗin da wuri ta ƙara yin karatu, ba za ta rasa abin da bai zauna mata a kai ba, sai ta ƙara tasa shi. Tana tafe tana karatu ta isa hall ɗin. Lokacin 8 bata ƙarasa ba, ta nemi waje akan wani ɗan dakali da ke harabar wajen ta zauna tana karatu. Wayarta ta yi ƙara, kamar ba za ta duba ba, don ta san ba zai wuce 'yan Airtel ba, amma sai ta duba ɗin. Sunan wanda ta ga ya turo mata saƙon ya haifar mata da mamaki, yana saka zuciyarta tsinkewa.
Ashraf. Gabanta ya yanke ya faɗi. Allah ya sa ba mummunan saƙo ba ne. Tana dai ta fatan cewar shirin da ya yi na kwana 2 lafiya ce ta haifar. Da sauri hannunta na ɗan rawa ta danna saƙon ya buɗe. "I know you will do great. You've got this." Ya tuna yadda take tsoron course ɗin nan. Ya fi kowa sani. Shi take gaya yadda take jin tsoron faɗuwar course ɗin. "Ashraf, course ɗin nan fa yana da wuya da kuma yawa. Ni kan na je na faɗi." Wani zubin ya ce mata karki damu, wani zubin ya tsokane ta. Baya gajiya da mitarta. Ba ta taɓa ji ya ce tana da mita. Idanunta suka kawo ƙwalla har ya hana ta ganin rubutun da ke kan screen ɗin wayar. Sai da Ashraf ya samo timetable ɗin jarabawarta, duk da kasancewa ba faculty ɗinsu ɗaya ba, balle department. Wani irin so Ashraf yake mata ne? Hawaye ya ɗago akan fuskar wayar, ta yi saurin gogewa, sannan ta rintsa idanta. Ta ɗaga kai sama ta sauke numfashi, sannan ta dawo da kanta ƙasa ta kalli wayar. Reply ta rubuta mishi na godiya, sai dai bata aika ba. Mai reply ɗinta yake nufi? Cewar ta haƙura? Idan ta tura, ta san ta bashi ƙofa kenan. Hayaniya shiga hall ɗin ne yasa ta yi saurin goge abin da ta rubuta, ta kashe wayar baki ɗaya ta ɓoye ta tare da mukullin ɗakin su. Ta ajiye takardar a inda ta tashi, ta nufi hall ɗin da nuna exam card ɗinta. Saƙon Ashraf na ƙarfafa gwiwa na sanya ta jin babu wani abu da zai saka ta ta ƙara zana wannan jarabawa, kamar ta haye course ɗin ne kawai. Shekara ta 2013. Gama jarabawa ƙarshe a zangon karatu yana zuwa da wani irin nishaɗi. Za ta iya hutawa. Muddin aka ce za a fara jarabawa, to baccin kirki ma Firdausu ba ta iya yi. Idan ta farka cikin dare, haka za ta ɗauki torchlight ta haska ta karanta ko da layi ne kafin ta koma baccin. Je ta kamar an sauke mata wani nauyi da ta fito daga hall ɗin jarabawa. Sallah kawai za ta yi ta kwanta ta fara yin bacci kafin kuma gobe ta wuce Kano. Dama da exams ɗin safe ta yi ne da ta wuce a rana, amma yanzu 4 har ta wuce. Ta ciro wayarta daga ma'ajiyarta ta kunna. Za ta je Jumoke ta saka mata fina-finai masu daɗi idan ta je gida ta samu ta yi ta kallo. Series ne na 'yan Koriya da ke tashe. Ta taɓa zama ta kalli wani episode a series ɗin Boys Before Flowers. Ta ji ya yi mata, har an tura mata ma episode guda uku. Sauran duk yau za a ƙarasa tura mata. Saƙo ne ya shigo wayarta, ta ɗan tsaya da tafiyar da take yi ta duba. Ashraf ne. "Congratulations." Da ya murmushi tana jin wani sadness yana lulluɓe ta. Ƙarshen jarabawarsu ta 100 level second semester, tana fitowa daga jarabawa ƙarshe ta gan shi a zaune. Da murmushi ta ƙarasa wajen shi ta tsaya, ya ce mata, "Congratulations. An fito daga Jambito." Ta yi dariya a lokacin, ya miƙe suka nufi hanyar koma hostel. Suna tafe tana gaya mishi shirinta na tafiya gida. A relationship ɗinsu ita ce mai yawan magana, shi kuma shiru-shiru. Ya fi iya expressing ɗin kanshi ta chat. "Zo mu zauna a nan tukunna," ya faɗi yana juya akalar tafiyar tasa zuwa Devil's Corridor ko Sodom and Gomorrah da ke cikin Ribaɗo Hostel. Suka samu waje suka zauna, ya miƙa mata leda hannunsa da ta lura da shi tun fitowarsu daga jarabawa. Ta karɓa ta yi godiya kafin ta fara buɗewa. Viju milk ne koren a ciki, shi ta fi so, sai biskit ɗin Dead Bass. A cikin sayayya da Anti Maimuna ta taɓa mata ne ta sako shi, don daga lokacin take son shi har takan saka kuɗinta ta saya. Murmushi ta yi haƙwaranta na fitowa. Ta ɗauki straw ɗin ta buɗe murfin Viju ɗin ta fasa ‘yan leda da aka yi sealing ɗin bakin roba da shi. Ta zuƙa, ta lamshe idanu saboda sanyin da lemon ke da shi. Har wasu ‘yan ƙananan ƙanƙara ne suka biyo straw ɗin suka shige bakinta. Ta kalle shi, ita yake kallo. Yana yawan yi mata wannan kallon. Ba ta iya karanta fuskar shi a duk lokacin da yake mata irin wannan kallon. Takan tambaye shi me ya faru a farko-farkon dating ɗinsu. Amma daga baya ta yi accepting tunda murmushi kawai yake mata ya ce mata babu komai. A lokacin ma murmushi ya buɗe mata ledar biskit ɗin ya ciro ɗaya ya bata, ta ci. Sai da ta ci uku sannan ta ce ta ƙoshi. Ta miƙa mishi Viju ɗin ya karkatar da kanshi. Ta san baya son lemon, saboda ita ne ma yake siya tunda tana so. Ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi tana ci gaba da tafiya tana nufar hostel. Yanayinta gaba ɗaya ya canza da ganin saƙon shi. Ba yau bata ji daɗinsa ba ne. Ya dai tana mata da abin da take missing a cikin rayuwarta a wannan lokacin. Tun a ƙasa ta yi alwala daga bakin famfo. Sallah kawai za ta tabi lafiyar gado. Maryam da Bimbo ne a ɗakin. Ita Maryam ma bacci take a kan gadonta. Ta ɗauki abin sallah ta shimfiɗa ta yi sallah. Ta gode wa Allah akan samun damar kammala jarabawa da ta yi. Ta ninke abin sallah ta sagale shi a jikin ƙarfen gadon. Hijabin ta ma da ƙunƙuna shi ta jefa shi a lungun gadon. Tana ƙoƙarin hawa ne ta ga wata leda a kan gadon. Ta buɗe.
Viju milk ne da date bars. Ba sai an gaya mata ba, ta san aikin Ashraf ne. Ƙwalla ta cika mata idanu. Mutane nawa ya tare kafin ya samu wacce ta yadda ta kawo masa saƙon? Ya daɗe yana tsaye? Ta haye gadon nata ta zauna ta lankwashe ƙafafunta. Lemon babu sanyi sosai, hakanan ta buɗe ta zuƙa. Daɗi ta ji har cikin ranta. Ya Ashraf yake so ta yi? Wayarta ta ɗauko ta buɗe inda saƙonninsa suke, ta yi typing. "Thank you. Just what I needed." Ta tura mishi. Ashraf. Amma za ka dawo gida kafin ka fara zuwa wajen IT ɗin ko? Eh Umma, kawai ya iya ce mata. Baya jin daɗin komai, zuciyarsa buga take yi, baya son doguwar magana. Ya kamata ka zo ɗin. Ka gama jarabawa? Tun jiya. Gobe zan zo. Allah ya kai mu. Bai san yadda aka yi tsara yin IT ɗinsa a nan Zariyan ba. Second semester na 300 level gaba ɗaya a yin IT yake ƙarewa. Babu zuwa lectures, babu jarabawa. Za ka dinga zuwa ne duk inda ka zaɓi zuwa a faɗin ƙasar domin yin IT ɗinka. Su kuma makaranta su tura maka supervisor ya duba logbook ɗinka. Bayan kuma an koma makaranta, wato level 400 first semester, ka fito gaban aji kai defending ɗin aikin naka. Ka tabbatar masa ka yi IT ɗin. Su kuma su baka maki, shi kenan ka samu abin da ka samu a 6 credit unit ɗinka. To lokacin Firdausu tana makaranta, sai dai ya dinga kawo mata ziyara idan ya samu dama kenan. Gwanda ya zauna a gari ɗaya da ita kawai zai fi mishi. Baya son yin nisa da ita. Bai gaya mata tsarinsa ba, amma ya san za ta yi murna idan hakan ya faru. Sai dai me? Ya ɓata komai. Ga zama a Zaria, amma Firdausu ba ta son mu'amala da shi. Ba ta ɗaga wayarsa, ba ta amsa tarin saƙonninsa. Kuma tana nan manne a cikin zuciyarsa. Ba ta amsa saƙon da ya mata na gama jarabawa ba. Yana fatan dai ta ji daɗin saƙon. Yana fatan ta yi murmushi idan ta gani. Allah ya sa dai wacce ya ba saƙon bidiyo da datin nan ta bata ba wai ta yi kwana da shi ba. Tunda shi da ita duk suna da tabbacin ba lallai su ƙara haɗuwa ba, kuma ko sun haɗu shi dai ba gane ta zai yi ba. Tun lokacin da ya saya ya bata ya ga tsantsan farin ciki da jin daɗin da ke shimfiɗa akan fuskarta, ya yi wa kanshi alƙawarin mai da hakan ritual ɗin shi. Wayarsa ta yi ƙara amma bai kula ba. Baya cikin yanayin da zai saurari kowa da komai. Ya miƙe ya shiga ɗakin su Bawa, ya amso naɗi ɗaya na wiwi. Yana fatan ya ɗan ji sauƙin abubuwan da yake ji. Kafin ya shiga ɗakinsa aka ɗauke wuta. Da lalube ya ƙarasa ciki ya lalubo wayarsa ya zauna a bakin gadon. Ba dan ya yi niyya ba ya ga saƙonni guda biyu sun shigo, don haka ya duba. Ɗaya daga bankinsa ne, ya ga Umma ta turo mashi da kuɗi 15,000. Ya san ƙarshen ta cewa za ta yi na mota ne, kuma ta san Daddy ya riga da ya tura mishi. In dai kuɗi ne baya jin shi. Ɗayan ne ya ba shi mamaki, daga Firdausi ne. Firdausin shi dai. Hannu na rawa ya shiga saƙon ya duba. "Thank you, just what I needed." Ya karanta su uku kamar wanda baya fahimta. Wani ɗumi ya ji ƙirjin shi ya ɗauka, ɗumin da ya ratsa dukkanin sassan jikinsa. Ya shafi screen ɗin waya da babban yatsansa yana murmushi. Firdausu ta amsa message ɗin shi bayan weeks of trying. Yin wata. Ya ƙara karanta saƙon kafin ya fara rubuta mata saƙo. Ya yi layi uku kafin ya dakata. Ya goge. Ba yanzu ba, ba yau ba. Ba zai bata haƙuri ba, ba zai mata magiya ba. Zai bata lokaci kuma zai yi addu'a. Wiwin da bai sha ba kenan, bacci ya ɗauke shi yana tunanin Firdausi. Tana tsaye kusa da mai fruit na social center ta hango shi. Kankana, ayaba da apple take son yankawa, da haɗa da madara ta gari ta sha. Arha apple ɗin yasa take yawan ci. Ba manya ba ne, amma ₦70 ake sai da shi. Kuɗi ba matsalar ta ba ne, saboda duk wata Anti Maimuna za ta aiko mata da kuɗi 10,000. Sannan ga aiken da iyayenta ko yayyenta suke mata. Sai da ya ƙaraso kusa da ita, ta ga irin gajiyar da ya yi. Ta karɓi da fruit ɗin da canjinta kafin ta juya ta kalle shi sosai. Sannan ta tambaye shi me ya kawo shi cikin makaranta a irin wannan lokacin. Yunwa nake ji. Ba dai yanzu ka dawo ba. Gaba yayi tana bin shi a baya cikin social center ɗin ba tare da ya bata amsa ba. Ta san Frizzlers zai je. Ba ta san ita abin da za ta je yi ba. Lokacin da ta gama exams ɗin nan ta mishi replying text message, kamar ta buɗe wata ƙofa da ta yi tunanin ta rufe ta ne har abada. Ba kamar da suke ba, amma ta san duk abin da yake ciki shi ma haka. Yana damuwa da ita da duk abin da ya shafe ta daga nesa. To ai dama ita soyayyar gaskiya haka take. Duk mutumin da ke son ka, ko da baya tare da kai, ko da yana fushi da kai, To yana sanar da duk wasu al'amura naka. Kuma me ake nema ne? Wannan ƙaunar. Idan har ta kasance akwai ta, to komai ma zai zo da sauƙi. Tunda dai shi ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Shi yasa babu yadda za a yi ka iya samun cif cif ɗin abin da kake buƙata. Shi yasa kullum yake da kyau ka dinga roƙon Allah ya haɗa ka da mai ƙaunarka da gaskiya. Allah ya shirya da mu baki ɗaya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.